أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kama ɓarawo. Idan ya kasance an yi maka sata, kana so wanda ya yi maka wannan satan Allah ya tona asirinsa ko a samu abin da aka sata. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin, Allah Ubangiji zai bayana maka abin kan da aka sata, kuma Allah ya tona asirin ɓarawo. Ko ka gan abin da kake, abin kan da ya salwanta, ko ka gan shi, kuma ko ɓarawon da ya sace wannan abin, ko Allah ya tona masa asiri. Kuma in dai wannan abin ya salwanta, insha Allah ɓarawon da ya yi sata wannan satan, Allah zai tona masa asiri da yardan Allah. Kuma idan ya kasance ka ajiye wani abin da yake da muhimmanci, ko kuɗi, ko wani abin ka dai, ko wasu takardu da sauransu, abin ka da yake da muhimmanci, ka rasa inda ka ajiye, ka nema baka gan shi ba, insha Allah ka yi wannan sirrin da yardan Allah saka san da ka ajiye, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana tashi cikin dare, a cikin dare aka yi wannan aikin, ko abin da ya faru daga ƙarfe 12, 1 ko ƙarfe 2 ake yin wannan aikin, amma a cikin ɗaki ake so a yi wannan aikin, kuma ɗakin wanda yake da duhu, domin kai da kanka da za ka yi wannan aikin, idan kana cikin ɗakin baka so ka gan ka ango kanka. Duk wani hanyar da haske zai shigo sai an taushe wannan hanyar. Ba a so wani mahaluki ya ganka, kuma ba a so wani, kai da kanka ba a so ka gan kanka, domin ana so ka aikata wannan aikin a ɗakin wanda yake da duhu sosai. Nam, idan ka samu wannan ɗakin mai duhu, ka shiga wannan ɗakin wanda yake da duhu, sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha za ka iya karanta abin da ya sawaka. Baya in ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato astaghfirullah, astaghfirullah kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka kalli gabas, sai ka yi ayatul kursiyu kafa 41. Ka kalla yamma, ka yi ayatul kursi kafa 41. Ka kalli kudu, ka yi ayatul kursi kafa 41. Ka kalli arewa, ka yi ayatul kursi kafa 41. Idan ka gama, sai ka kara kallon gabas, sai ka faɗi bukatarka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan aikin ana yin shi ne tsakanin kwana 3. Amma idan ka yi wannan aikin da daddare, da safe sai ka yi sadaka da abin da ya sawaka, da abin da kake da shi ka yi sadaka da shi. Haka ma washe gari idan ka kara yi, sai ka kara yin sadaka har ka cika wannan aikin kwana 3. Insha Allah tsakanin wannan kwana 3 Allah Ubangiji zai bayyana duk wanda, in dai ka ga wannan tsakanin wannan kwana 3 da ka gama aikin nan, Allah zai bayyana in dai sata aka yi maka, duk wanda ya yi wannan satan Allah zai bayyana shi, ko kayanka da aka sata, kuma inda abinka ne ka manta, Allah sai ya tunata da kai inda ka ajiye, kuma zaka gane inda ka ajiye.
Kuma har ya kai wannan kwana 3 baka samu ba, har ka gama wannan addu'ar, ka jira kwana 7. Kafin kwana 7 sai wannan muradin ka sai Allah ya cika maka shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. In dai kayanka ne aka sata, insha Allah sai a gan shi. Ko Allah ya tona ɓarawon asiri, ko a ga kayan, ko Allah ya tona masa asiri, ko Allah ya tona masa asiri, ko a gan kayan. Kuma in dai kayan ya salwanta, wanda ya yi maka satan Allah sai ya tona masa asiri. Kuma in dai abunka ne ka baka san da ka ajiye ba, insha Allah saka san da ka ajiye da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kan tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana kuma ka biya mana bukatunmu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.